Ya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye waɗanda wato ake ciki kace-kace a ciki. Kuma muke ba su dama domin faɗar ra'ayinsu ko kuma tattaunawa da su dangane da lamarin. A makon da ya gabata mun tattauna akan shin me yasa mutane ba su cika bibiyar kasafin kuɗi da gwamnati ke yi ba. A wannan mako kuma maudu'inmu shine me yasa mutane waɗansu ba su cika alkinta kaya na gwamnati ba. Idan aka ce wannan kaya ne na gwamnati, sai a ringa almubazzaranci da shi ko kuma a ringa yi yadda zai lalace ba tare da an tarairaye shi kamar mutum ne ya mallaka ba. Kuma mutane su ne gwamnatin nan kamar yadda aka sani. Tunda mutane idan babu su ba ta yadda za a yi gwamnati. Wannan shine maudu'in mu. Don haka sai ku biyo mu domin jin ra'ayin mutane dangane da wannan lamari.
Sunana Habibu Ibrahim.
Malam Habibu, wasu daga cikin mutane ba sa alkinta kaya na gwamnati ko kuma su kula da shi, musamman in wani al'amari ya faru sai su bi su lalata ko su sace da sauransu. Me yake jawo haka?
To, da farko gaskiya laifin shugabanni ne, domin mutane suna ganin kamar kuɗi ne na gwamnati, kuma kuɗin gwamnati kuɗin al'umma ne. To amma sai su gaza sama wa mutane buƙatunsu na wani abu. Don zan iya tunawa a zaɓe da aka yi na 2011, lokacin ina Zaria. An yi zaɓe, mutane suna ganin sun zaɓi abin da suke so amma ba a ba su ba. Sai suka je kuma suna lalata kayan gwamnati, wasu har transformer anguwansu suka ƙona. Kaga me ya shafa? Su ya shafa. Suna claim kayan gwamnati. To amma kuma daga baya sai suka fuskanci cewa ai kayan gwamnatin kayansu ne. Don haka ina jawo hankalin matasa kan cewa idan wani abu ya faru, mu ɗan sassauta zuciyarmu, mu daina lalata kayan gwamnati, domin ko da mun lalata da kuɗinmu za a ƙara amfani da shi a ƙara wannan gyaran. Mu bi komai a hankali kuma Allah ya gyara mana komai.
Sunana Thomas Omiete.
Ok. Thomas, mafi yawanci mutane za ka ga idan aka ce wannan kaya ne na gwamnati ba a cika kula da shi ba, sai a lalata shi, ko kuma idan wani al'amari ya faru musamman na rikicin siyasa ko wani abu, sai ka ga an je ana ɓatawa ko ana lalatawa ko a sace. Me ya jawo haka? Me yake jawo haka?
Abubuwan da ya jawo haka, wasu suna ganin gwamnati ɗin to kamar kuma su ma gwamnati ne kansu. For example, kaya gwamnati, gwamnati sun sa kaya a titi irin street lights, irin wutan titi da sauran, ko transformer da sauran, za su je su fasa su ɗauke waya da cable da sauran, dan suna ganin sun ci sun samu sun ci kasonsu na gwamnati.
To kuma hakan kana ganin zai haifar da ci gaba misali a cikin al'umma?
A gaskiya bai zai haifar da ci gaba a cikin al'umma.
To menene kiranka ga mutane waɗanda suke irin wannan halin?
Gaskiya mutane wanda nake kira wanda suke irin wannan halin, gaskiya ya kamata su dinga aiki, su dinga aiki, su dinga taimaka gwamnati da sauran irin abubuwan nan suka gani ana yi, su sa baki su yi magana, su ba da shawara a daina yi, dan tare daga baki ɗaya za mu gyara Najeriya.
Sunana Nura Abubakar.
To Malam Nura, wasu daga cikin mutane idan al'amari ya faru musamman na bambanci na ra'ayin siyasa ko kuma haka kawai kaga an ɗauki kaya na gwamnati an je an sace ko kuma an lalata. Me yake jawo haka?
Eh to, na farko abin da za mu yi rashin kishin ƙasa ne. Dan a matsayinka na ɗan ƙasa da ka san girma, ka san ƙimar ƙasarka, ai bai kamata a ce abin da kai za ka amfane shi ba kuma ka lalata shi. Wannan kwata-kwata a hankalce ma in ka kalli abun sai ka ga bai ma dace ba.
To me yake jawo haka? Me yake sa mutane su shiga irin wannan yanayi?
Shi ne kamar yadda na faɗa a baya, rashin kishin ƙasa ne. Number one kenan. Number two kuma shine, wato ban san abin da za mu kira shi ba, ko za mu kira shi irin grievances ko na siyasa, ko kuma ka riƙa jin saboda ai ba ɓangaren ka ba ne ya samu damar da kake so, saboda haka bari kai ko don ka lalata image na wanda yake kan mulki. So kaga wannan ma
Idan aka yi haka kuma ba al'ummar aka cutar ba kanta gaba ɗaya?
to ai shi kansa wanda ya aikata ma illata kansa. Tunda ba mamaki wata rana zai zo ya amfane shi. Misali, ai kamar makaranta ce. Idan kana tunanin misali ka lalata kayan makaranta dan kana ganin kai ba za ka amfana da shi ba, ba ka tunanin cewa wani lokacin ko ɗanka ko ƙaninka ko wani naka zai zo wannan makarantar ya karatu.
To menene kiranka ga mutane waɗanda suke irin wannan hali ko kuma ɗabi'a?
Eh to, na farko dai kirana shine ba wai magana ce ta addini ba, duk mutumin da yake aikata haka ya san da sani ko a lahira ma Allah zai tambaye shi.
Don na aiki ne, wannan aiki ne ba ja ba kokwanto, kawai haramun ne. Kuma haƙƙi ne na kowa da kowa. Misali yanzu idan abin da ya shafi federal government ne, kusan kaga kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi a kai. Kuma ranar lahira, misali in kai musulmi ne, wane irin kalma ko kuma me kake ganin za ka gaya wa mahaliccinka idan ya tashe ka ya zama na kuma mutane suna neman haƙƙinsu a wurinka? Abun ya yi yawa. So saboda haka kiran da za mu yi shine mutane ya kamata a sa tsoron Allah a zuci, a riƙa jin kuma kishin ƙasa, don duk abin da yake kuma ya shafi na ƙasa ne a riƙa ƙoƙari ana kiyaye shi.
Sunana Ibrahim Musa.
Me yasa waɗansu mutane suke lalata kayan gwamnati ko kuma ba su cika alkinta shi ko kuma su kula da shi ba, duk da kasancewar saboda wasu suna tunanin ko ba da aljihun suka siya ba?
Eh, dama ai yawanci mutane da suke ganin suna lalata kayan gwamnati, musamman mutum yana ganin kaman wannan gwamnati kuɗin da take samu kaman daga jikin shi ne take samu. To shi ne yake ganin bari ya ga ya amfani da wannan domin ya ƙara ɓata, kuma idan ya ɓata ɗin ma dole ta jikinsa kuɗin za su ƙara fita. To shi yasa mafi akasari wasu suke ƙoƙarin su ɓata wa gwamnati suna akan cewa bari a lalata wannan kayan, domin da yawa wasu suna ganin cewa gwamnati ba ta aiki idan an lalata abu, amma kuma gwamnati za ta zo ta gyara.
To amma idan an lalata ba mutane ne suka ci baya ba, misali tunda an wuce wannan ɓangare sai dai a ɗauko wani ɓangaren daban?
Eh, sosai mutane ne suka ci baya, to amma ai su wasu ba sa ganin sun ci baya akan haka. Dole suna ganin in sun ɓata ɗin dole za a dawo a gyara musu. Amma ba su san ta yaya kuɗin nan za a tattara a wannan a zo a gyara musu ɗin ba. Su suna ganin kawai dole in dai sun buƙata ɗin za a yi musu, gwamnati za ta biya musu buƙatarsu.
To menene kiranka ga irin waɗannan mutane waɗanda suke wannan hali ko kuma ɗabi'a?
To gaskiya ina kira da al'ummar jihar Kano da dan Allah a daure a gyara, bai kamata cewar ana ɓata wa gwamnati suna ba. Yanzu ka duba idan ka shiga cikin gari, duka yawancin ayyukan nan ana yin ayyuka sosai kaman ya wuce na gwamnatin baya, ana yin ayyuka sosai. To don Allah ina kira ga mutane don Allah a gyara, a gyara sosai domin ya zamana cewa gwamnati a ƙara ba ta ƙwarin gwiwa domin ta ci gaba daga inda ta ɗora. Kirana kenan ga gwamnati.
Sunana Muftahu Abubakar Sani.
Malam Muftahu, me yasa waɗansu mutane suke lalata kaya na gwamnati ba tare da suna kula da shi ba ko kuma su alkinta shi kamar su suka siya da kuɗinsu?
Eh to gaskiya dalili shine su mutane suna biyan haraji domin gwamnati ta yi musu aiki. Amma in sun ba da wannan kuɗin gwamnati ba ta wannan aikin. Therefore maimakon mutane su ga sun ba da kuɗi a banza, gwara a ce wannan kuɗin da suka bayar gwara su lalata shi ma tunda ba aiki ake musu ba. Kenan gwara su je wannan kayayyakin da ya zamtana cewa an riga an zuba su ko a titi ko a ina ne, gwara su lalata su samu kuɗin ko ka ɗauka ka je ka ɗan samu wani abu ka rage ɗan wata asara.
To idan kuma misali yanzu ka ƙaddara a titi aka ɗauki wani abu na gwamnati aka lalata, waye ya ci baya tsakanin gwamnati da al'umma?
Gaskiya duka biyun sun ci baya.
To amma laifin misali wa zai fi cutuwa a ciki a tsakaninsu?
Duka biyun za su cutu.
Ta yaya?
Sabida mu za mu cutu sabida maybe kamar fitila, in ka ga an cire fitila, in ka zo wucewa da daddare za a ga ba wannan fitilar, kai kanka ba ka ji daɗi ba. Su kuma gwamnati idan wani foreign wannan ya zo daga wani garin ya shigo garin, dole zai je ya yi identifying ɗin this country as akwai matsala, ba kayayyaki, ba abubuwa da yawa. Shine ta yanda su za su cutu kenan.
Amma kana ganin hakan daidai ne misali abin da mutane suke yi na ganin cewar in sun lalata ko kuma su ɗauke su sace su siyar?
Eh to gaskiya ba daidai ba ne, amma da gwamnati za ta riƙa yin aikin da ya dace da kuɗin da mutane suka bayar na haraji, to ba komai. Shine kaga ba yanda za a yi mutane su fasa. Ni dai a tawa mahangar kenan.
Sunana Auwalu Adamu Sansa.
To Malam Auwalu, waɗansu mutane za ka ga suna lalata kaya na gwamnati ko kuma su sace su siyar. Me yake jawo haka?
Saboda su mutane akwai lokuta da yawa mutane suna duba su suna ganin kamar kayan gwamnati kaya ne na banza. To amma su mutane idan za su tsaya za su yi tunani, ya kamata a ce su duba su ga wannan kayan fa na gwamnati idan sun lalata kansu za su cuta da kuma 'ya'yansu na bayansu, bai kamata a ce suna lalatawa ba. Amma shi kayan gwamnati sometimes su wasu mutane wanda ba su san me suke ba ko tunaninsu ne su ya wuce wannan gurin, ba sa tsayawa su duba cewa kayan gwamnati kaya ne wanda kowa ya kamata a ce zai more shi, amma sai ga mutane suna lalata shi.
Menene shawararka ga mutane waɗanda suke irin wannan hali na lalata kaya ko kuma sace kaya na gwamnati ko kuma wanda gwamnati ta tanada ta samar domin al'umma?
Ya kamata a ce mutane su tsaya suna duba Kayan gwamnati ba kaya ba ne wanda ya kamata a ce a lalata shi. Saboda kayan gwamnati mu muna morarsa, sannan 'ya'yanmu suna morarsa da kuma ƙannenmu da iyayenmu duk muna morarsa. Bai kamata a ce ana wulaƙanta kayan gwamnati ba.
Sunana Mahmud Nasir Rabi'u.
Malam Mahmud, me yasa wasu daga cikin matasa suke lalata kaya na gwamnati, ba su cika kula da shi kamar yadda ya kamata ko kuma kamar yadda su suka mallaka da kuɗin da suka cire daga aljihunsu ba?
Yawwa, dalilin da ya sa mutane suke yi wa lalata kayan gwamnati, dalilan gaskiya suna da yawa, amma daga ciki majority lalata kayan gwamnati yawanci 'yan irin masu shaye-shaye, 'yan daba, masu zaman banza su ne suke wannan aikin na me na lalata kayan gwamnati. Yawanci ɗalibai 'yan makaranta masu ilimi, mutum mai ilimi haka yana da wani kwali a mataki na karatunsa ko sakandare haka, yawanci ba su fiya lalata kayan gwamnati ba. Amma abun nan yawanci daga sama ne. Za ka samu ƙungiyoyi ne suke zugo mutane su zo su haɗu a wani waje a ziga, a ziga, a ziga, a raba makamai, a zo a yi ta ɓaɓɓalla kayan gwamnati. Sannan kayan gwamnatin nan kowa gani yake in ya ɓalla shi ya ɗiba zai je ya siyar ya samu kuɗi, sabida kai tsaye baya samun kuɗi daga gwamnati.
To hakan ci gaba ne kenan ko kuwa akasin haka?
Gaskiya hakan ba ci gaba ne ba. Dole sai dai a haɗu. Kai in ka ga ma kayan gwamnati za a ɓalla, kamata yayi ka kama mutum ka kai shi police station, sabida majority mutane sai ka ga da su ma ake wani babban in ba a yi hakan ba, ba zai samu ya samu kuɗi ba. To gaskiya hakan ba ci gaba ne ba ne ba gaskiya. Sabida in ka ɓalla kayan nan amfanin ka ne. Yanzu titi ne ka zo ka faffasa shi, kullum kana bi ka wuce shi. Kai tuntuɓe ka faɗi ka karye wataran alal misali, laifin waye? Laifin ka ne. Kamar wutar titi, kun ɓallo wutar titi ta faɗo ƙasa alal misali, mota ta biyu an yi accident a kai, nan ma still dai illa ce ga gwamnati. Kuma still dai gwamnati in ta tashi maimakon ta samu kuɗin nan tayi wani aikin da shi da already wancan aikin an riga an yi shi kuka lalata, wannan lalatawar da aka yi shi za a zo a gyara muku. Kaga ba ci gaba kenan, ci gaban mai haƙar rijiya kenan kwata-kwata. Tunda kun lalata kayan ba za a yi muku sababbi ba, dole wayannan wanda kuka lalata shi za a zo a gyara muku. To kaga hakan ba ci gaba ne kwata-kwata.
Menene kiranka ga mutane waɗanda suke sa waɗancan mutane suke zuwa suke lalatawa ko su sace kamar yadda ka faɗa?
Gaskiya a kirana shine su ma su zama suna jin maganan na sama da su, shine kawai. Kai a matsayin ƙungiya, in ƙungiya yawanci wannan abubuwan da ake samu ziga ce daga wasu. Su wayannan manyan su ya kamata, ta su ya kamata a fara gyara, a yi musu magana akan kamar yanzu ƙungiya.
Kai meye kiranka ga irin waɗannan mutanen to su manyan da kake magana a kai?
Yawwa, ni kirana a gare su dubawa za su yi al'umman nan tasu ce, jama'a nasu ne, addini duk addinin mu ɗaya kuma yaran mu ɗaya. Kuma suna da 'ya'ya, 'ya'yansu za su taso su tarar da abin da aka yi a garin. To in ba ka yi ƙoƙari ba ka sa hannu an gyara ƙasar, to 'ya'yanka za su taso, haka zalika jikokinka. Don haka duk abin da ka bar musu haka shi za su gani. Kuma in Allah ya tashi daga kanka laifinka ne, kuma kai Allah zai kama, sabida su ba laifinsu ba ne, yadda aka dama su kama haka za su sha.
Sunana Walid Abubakar Musa.
Me yasa waɗansu daga cikin mutane musamman matasa kan ɗauki kaya na gwamnati su lalata ko kuma su sace su siyar ba tare da duba cewar su ma za su amfana da wannan kaya ba?
To, babban matsalar dai shine yawancin mutanenmu matasa an rasa motivation akan shi kansa ma'anar gwamnati. Gwamnati a yacce dai ake nufi shine wani abu ne don mutanen al'umma, domin al'umma, domin amfanin al'umma. Gwamnati ba iya gwamna shine gwamnati ba, gaba ɗaya citizen ma su ma gwamnati ne, su ma kansu gwamnati ne. Ta yacce za su tabbatar da su ma kansu gwamnati ne shine su ringa participating akan duk wani abu wanda zai kawo ci gaba na gwamnati. Wato wa'innan kayan na gwamnati a ringa kula da su, a ringa maintaining ɗinsu yacce za a ringa amfani da su for the 100 times, lokaci da yawa sosai. To mu matasa gaskiya abin da muka rasa shi ne ba mu san menene gwamnatin ba, ba mu san kanta ita mecece gwamnatin ba.
Kawai ana nufin gwamnati kawai wanda ya zama gwamna kawai shine gwamnati, kawai shine gwamnati. Mu ma kanmu mu ma gwamnati ne. Dole mu ma za mu yi aiki wajen ci gaban wannan gwamnati. Ko don kula da wannan kayan, ai shi ma mun yi wa gwamnati aiki ne. Ko ba haka ba? To idan an taso tun daga makaranta ana koya ABCD, ana koya karatu, ana koya civic education, ko to ana rasa tashar da mu tun muna ƙanana a fahimtar da mu ita menene gwamnati. Ba a sa mana idea me zai sa mu ci gaba a rayuwa, ba a ba mu idea me zai sa rayuwarmu ta ci gaba, ba a ba mu experience na me zai sa ƙasanmu ita ma ta zama among ƙasashe wanda suka samu ci gaba. Yanzu za ka ga kamar ƙwallon ƙafa idan za a yi da ƙasanmu Najeriya misali, za ka ga wasu zagin Najeriya suke yi, wasu ba sa yi Allah ya sa a ci Najeriya, saboda duk mun rasa wannan motivation na son ƙasanmu ne da ci gaban wannan ƙasanmu. Even though dai matsalar ba daga gwamnati ba ne, mu daga kanmu ne, ko ba haka ba?
Wace hanya za a bi a gyara?
Yawwa, hanyar da za a bi a gyara shi ne, kaga yanzu matasa yawanci yanzu a rayuwar nan an gane karatu, in mutum bai yi karatu ba zai ga kamar rayuwar ma ba yin ta yake ba. Yanzu an fara gane haka. To ta hanyar karatu ta haka za a gyara wannan abun. Tun muna ƙanana a fara ɗora mu a hanyar da za mu tashi da aƙidar kula da gwamnatinmu, saboda mu gaba ɗayanmu mu ma gwamnati ne.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna kuma mutane suka faɗi ra'ayinsu dangane da wannan maudu'i da muka tattauna akan cewar me yasa wasu daga cikin mutane ba sa alkinta kaya na gwamnati ko kuma su kula da shi kamar yadda suke da abu nasu ko kuma suka mallaka da kuɗinsu ko kuma suka yi wahala suka mallake shi. Ga abin da mutane suka faɗa a kai. Ku biyo mu a mako na gaba don jin maudu'in da za mu ɗauko mu tattauna a kai. A madadin dukkanin abokan aiki, suna Bakar Abdullahi Ibrahim ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai idan Allah ya kai mu. Wassalam.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road, Ko kuma 11A Galadima Road. Ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.